Malam Abdul Jabbar ke kira shine a fahimci gidan manzon Allah, a yi gidan manzon Allah adalci, a bi umarnin manzon Allah na bin iyalan gidansa. Shine abin da yake kuma abin da Malam Zakzaky ke kira kenan. Saboda haka abin da aka yi Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah shine ake Malam Abdul Jabbar hafizahullah. Illa dai kawai salo suka sake da usulubi. Sun so ya zama na kenan inda so samu ne da yadda suke so ne abin da aka yi Zariya ki za su yi a Kano. To amma sai suka kila in sun yi ba za su iya gamsar da al'umma ba. Yanzu ma sun ji kunya, duk an gano su bi da su ta ga rana, duk an gano cewa ma a sai siyasa ce. Ganduje yana fashe haushin shi ne na Abdul Jabbar ya ƙi karɓan kuɗi ya rufa masa asirin dala. Ko baka lura ba? Sannan kuma Ganduje ya yi magana, ya yi maganganu da suka bashi ruwa. Yana cewa an ce musu gafara sa, sai kawai suka ga ɗan akuya, yanzu sun aika shi mahauta. Chief Security Officer ke faɗin wannan, ya aika wani mahauta. Me ake a mahauta an kai ɗan akuya? Haka ya ce gafara sa, sai suka ga ɗan akuya, ya ce sai muka aika shi mahauta. Ko baka lura ba? Ya ce kuma wani mutum ya bunƙasa ya boyaya a Kaduna, mu wannan ba za mu bar ya bunƙasa ba. Me wannan yake nufi? Tun kamun a je kotu ya kada kansa. So haka ba magana ce ta ana rigima da wani ba, magana ce ta ba a son a ji gaskiyar da Annabi ya bari, illa iyaka. Sun kasa ƙaryata cewa akwai hadisan da suka muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasa musanta, ya ce ga su, amma a buɗe a gani sun hana. Itinin sun san akwai. Shine ai wa'annan mushakkikuna, ni ba na ganin laifin su. Imamul Ghazali da kake ganin sa nan, babban malamin sufaye, mushakkik ne. Ya shekaru da yawa yana shakkun me ya kamata ya yi. Ya shiga wannan ƙungiya ya kuri, ya shiga wannan ya kuri, ya shiga wannan ya kuri. Sai da ya samu nutsuwa sannan sai ya nutsu. Da ƙarshe ma bayan ya nutsu ya zurfafa bincike, sai gashi ya koma ɓangaren Ahlul Baiti. Da kuma da haka ya cika. Saboda su wannan ba ni ganin laifin su. Wani ya same ni a ɗalibi ne, ya same ni a gida shekaru kamar 17 ko 20 da suka wuce. Yake ce mani, "Malam, ina da shakku akan komai. Na yi ɗariƙa, na yi ɗariƙoƙi daban-daban, yanzu kuma ni ɗan izala ne. Yanzu kuma duk ina da shakku, ba wanda na natsu a cikin zuciyata, sai na fara sai in ga ban da natsuwa." Sai na ce, "Ba kai ka fara ba, Imamul Ghazali da ire-iren ka duk sun yi. Saboda haka yanzu na zo in jaraba ku." Na ce, "To bismillah." Muka fara tattaunawa. To daga dai baya kuma dai ban san ina ya kwana, ko ya gama makaranta ya tafi ne. So akwai mutane irin wannan, mutanen da suka tsaya ba su nan ba su nan, shakku suke yi, har yau sun kasa samun nutsuwa. Muna fata Allah ba su nutsuwa su yanke shawara.
To, ‘yan uwa na musulmi, assalamu alaikum. So, a duk mai hankali da ya saurari wannan mutumin zai fahimci cewa akwai wauta da rashin sani ya kamata game da zantuttukansa game da kadiyan Abdul Jabbar wanda yake wakana yanzu. To, mu abin da muke faɗa, duk abin da za mu faɗa, illa abin da za mu iya cewa, duk mutumin da yake ganin abubuwan da ake inkari da abin da yake kawowa, to idan yana ganin cewa da ja kanta, yana da damar da zai iya fitowa sahar, yana da damar da zai iya fitowa sahar. Saboda haka ba magana bace da za ku koma gefe kuna cewa siyasa ko wani abu. A'a, fitowa za ku yi ku zo ku nuna cewa a'a, kuma ga ku. Amma ba wai shi gwamma shi ya yi wautan jarumta, ba zan ce jarumta, ya zama ce wauta irin ta jarumta, wauta. Ya yi wauta, ya fito ya yi barazanan cewa za a zauna, kuma an zauna ya ga ƙarshensa, bisa la'akari da cewa abin da yake zuwa da shi ƙarya ne. Allah kuma ya yi gaskiya da yake cewa bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa idha huwa dhahib wa lakumul wailu mimma tasifun. Allah ya ce haka muke ɗaukan gaskiya mu kwala ta akan ƙarya ta yi rugurgu da ita. Wannan ita ce abin da Allah yake magana. Allah ya ce qul jaa al haqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Gaskiya ta zo, ba yadda za a yi gaskiya ƙarya ta motsa. So saboda haka maganganu da wannan malamin Shi'a yake yi, yana so ya nuna mana cewa abubuwan da Abdul Jabbar yake ƙoƙarin bayyanawa yana magana ne game da haƙiƙanin Ahlul Baiti, ko kuma a'a, fitowa yake yana aiki irin ta masha'a na tashanci da suka saba yi. Idan har magana ce ta haƙiƙanin Ahlul Baiti, me yasa idan kuka zo magana akan Ahlul Baiti ba kwa tsayawa kan karanta ɗabi'unsu da ilimomin da suka bayar, sai dai ku huce kan zagin sahabbai da tsine musu? Wannan ita ce karantarwar Ahlul Baitin?
Muna neman duk wani ɗan Shi'a da yake ganin cewa wuyar shi ya riƙa ya isa yanka, duk wani wanda yake kan sha'anin su Abdul Jabbar, muna tuhuma, muna ƙalubalantar sa kan cewa ya kawo mana zantuttuka ko zance guda ɗaya da ya fito daga bakin Ahlul Baiti wajen sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda gaskiya Ahlul Baitin kuke bi. Hasali ba mu ga cewa tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai babu abin da ke tsakanin su sai alheri da surukutaka da kuma addu'a da abokantaka. Kowa ya san wannan abin, yana nan a littafanmu na sunna, yana kuma nan a cikin littafan ku na Shi'a. Shin wannan zagin da kuke yi na Sayyidina Abubakar da tsine masa da tsine ma Umar da fitowa da zagin sa Anas ɗan Maliku, shin haka Sayyidina Ali yayi ko bai san da su ba? Abubuwan da kuke tuhuman su Abubakar da Umar da shi da sauran abubuwa makamantan wannan, shin Sayyidina Ali ne ya baku umarnin haka da sauran Ahlul Baiti su suka fara, ko kuma su suka baku umarnin haka, ko su waye? Za ku iya fitowa ku ba mu duniya wannan ansa? Su fa fahimtar su, in sun kaji an ce magana Ahlul Baiti, shine fa a fahimtar su shine fitowa da cin mutuncin bayan Allah na ƙwarai, shine maganar san Ahlul Baiti. Amma idan hakikanin Ahlul Baiti ne ake magana, mu yanzu mun ce muna son sahabbai, soyayyar mu da sahabbai ba ta sawa mu zo mu ringa sukan Ahlul Baiti, saboda mu mun yarda da Ahlul Baiti. Abin da muke yi game da soyayyar sahabbai shine fito da ilmomin sahabban da karantarwansu da ɗabi'unsu kyawawa da ilmomin da suka shayar da al'umma. Ita ce za ka ga lailan wani haram na yi. Amma fa su da zaran sun magana Ahlul Baiti, to yadda ka san magana ce ta koyi zagin da an tashi za ka ga koyi, za ka ga through out zama za a yi a dinga tsine ma Abubakar, a dinga tsine ma Umar. To shine maganan fasan Ahlul Baiti. Su in ka ji suna maganan san Ahlul Baiti, to ka zama ɗan tasha mai zagin sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na yi ƙalubale, idan akwai wannan maganan a kawo. Shin wannan zagin sahabban da suke yi da tuhuman manyan bayan Allah na ƙwarai, haka Sayyidina Ali ya umarta? Kuma idan mutane suna ganin cewa an zalunce shi, ai kana da damar da zaka fito sahar ka ce ga ka a madadinsa, a zo a yi zaman da kai. Amma ba wai ka leɓe kana cewa an zalunce shi ba. A Allah ya ce ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Sannan maganar da ya zo na Imam Al-Ghazali, kaga ya tafka mugun jahilci a inda yake cewa wai ƙarshe Imam Ghazali sai zo yayi ya dukunkune duka ya dudduka ya ranta a nan kare ya gudu. Madadin ya tsaya ya buɗe ma jama'a, yana maganan cewa yana so ya gaya mana cewa Imam Ghazali akan shi a ya mutu. Ya san bai sai ya faɗa haka ba, sai ya ce Imam Al-Ghazali ya mutu ne sai da ya dawo ya ta shige shige, ya faɗa can ya faɗa can, daga ƙarshe ya zawo tafarkin Ahlul Baiti. To shin yana so ya gaya mana tafarkin Ahlul Baiti ita ce tafarkin Shi'a? Idan ita ce tafarkin Shi'a, to me dalilin sa? Ya kawo dalilin da yake tabbatar da cewa tafarkin Shi'a ita ce tafarkin Ahlul Baiti. Shin Ahlul Baiti sun san da wata firqa ma Shi'a? Sun san da ita? Ba su san da ita ba. To saboda haka maganar Imam Ghazali da yake yi magana ce da yake so ya wawantar da hankalin mutane. Imam Ghazali duk tsallake-tsallaken da ya ta yi, ƙarshe ya mutu ne akan aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka je ka karanta littafin da ya rubuta, Iljamul Awam. A wannan littafi zaka tabbatar da haƙiƙanin wato ainihin waye Imam Ghazali, akan kuma me ya mutu, akan me ya rayu. Ka karanta littafin sa Iljamul Awam an Ilmil Kalam, zai tabbatar maka da adaddiga adadi na juye-juyen da ya da kuma inda ya dosa, kuma a wani tafarki ya mutu. Ya mutu ne akan tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma da yake yana so ya wawantar da tunanin mutane, duk wanda kaga yana tunanin tsallake tsallaken nan ya ce kaza, ya shiga nan ya kasa ganin natsuwa, to ai dama ya za a yi kana jahili ka natsu bayan baka karanci haƙiƙanin addini ba? Mu muna da yaƙini kan aƙidar muke kai gaskiya ne, ko muna fitowa mu karantar da ita. Sannan idan ana maganan ma cin mutunci da zagin Annabi ne, akwai wanda ya kai ku? Cikin littafan ku babu abin da ya kai, ba inda ya kai, babu littafin da yake cike da cin mutuncin Annabi da kuma rena Annabi kamar littafan Shi'a. Kun manta cewa a cikin littafan ku akwai ruwayoyin da yake tabbatar da cewa ba Annabi ne ya kamata ya zama annabin ƙarshe ba, Sayyidina Ali ne. Kuskure aka samu aka ɗauki annabtan aka ba ma Annabi. Babu wannan a cikin littafan ku? Babu shi. Sannan ba ma cin mutuncin Sayyidina Ali a cikin littafan? Babu cin mutuncin Sayyidina Ali a cikin littafan ku?
Wanda in aka ce zaƙulo su za a yi, ai sai kun sha mamaki. Wayannan abubuwan duka suna nan. Kawai ka ja baki ka shiru, wannan fagen tafi ƙarfin ka, billahi lazi. Shi kanshi wannan ganganci yayi kuma ƙarshen shi ta zo. Domin wallahi ya shiga fasahar da ba zai iya shiganta ya fita lafiya ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu. Wannan magana da kai ba ta da alamar ilimi ko ƙanshinta da alamar ta a cikinta. Magana ce ta jahilci, magana ce ta san rai. Wannan ita ce magana. Wannan ita ce. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan shine takaitaccen martani zuwa ga shi Malam Sani Yakubu ake ce mishi ko? Malam Sani Yakubu. Malam Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Malam Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, wannan saƙon zuwa gare shi ne, ya fita harkan nan, ya tabbatar ko shi Zakzakin da ake magana akai, ai shi ya yarda an taɓa zama da shi. Zakzaki ba karatu ya ba, kowa sani, shi kanshi ya yarda ba karatu ya yi ba, boko ya je karanta, ya zo ya shiga ya sa rigan addini yana wawantar da tunanin jahilai. Da dama mabiyan Zakzaki sun fi shi ilimi. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya.